أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu karanta littafi ne, ina kallon ba wani wahala ba ne, sai dai kuma duk da aka ce da ku ilimi ne na alfara'id, ilimi ne da yake bayani akan rabon gado, to yana da yanayi na ƙarara, yana kuma da wasu yanayi na shiga lunguna. Yanayi na ƙararansa shine yadda yake jalliyin a ciki, ƙarara ne, kowa riga ya sani. Mai muƙaddama da ya fara sai ya kawo ayar gada. Allah ke cewa sallallahu Allah tabaraka wa yi mana bayani akan mata da maza, kowa na da rabon abin da iyaye da dangi suka bari, ko mun kankanta su ko kuma yawansa. To kuma can Allah tabaraka wa ta'ala cewa yusikumullahu fi auladikum, shi ma akan ƙara mana wasici akan abin da ya danganci rabon gado. Mafiya akasarin abubuwa na rabon gado ma'arufi ne, ba abin da za a ce wai yana da wani sarƙaƙiya ba ne. Amma abubuwan da suka wuce wanda yake wannan kuma za ku tara ijtihadat ne. Shi yasa a harkar rabon gado akwai saɓani sosai, akwai abubuwa da yake ijtihadat ne, ijtihadi ne kawai aka yi domin a fitar da abubuwa daga irin fahimtar da aka yi. Shi yasa bayani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan rabon gado kaɗan ne, domin Qur'ani ya gama komai. Ina fata an fahimta. To bayanan kaɗan ne, mafiya akasari an samu wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wasu ƙabiya na Umar ɗan Khattabu da sauransu da suke maganganu akan rabon gado, wanda yake insha Allahu wala Allah za mu iya taɓo ɗaiɗaikunsu idan muka zo cikin bayanin. Kasancewar al'amarin rabon gado na da faɗi kamar da kowa ya sani, dole za mu shiga ciki. Shi yasa za mu tsallake muƙaddama da malam yayi, za a buɗe shafi na 9 ne daidai, za mu tashi akan asbabul miras. Shine babi da ke mana bayani akan sabbuba na gado wa mawani'ihi da kuma abin da ke hana mutum ya ci gado. Shine menene zai sa ɗan adam ya ci gado, me kuma zai sa ɗan adam a ce ba za a bashi gado ba. Wayannan shine za mu tashi a kansa. Amma kada kowa ya manta, an ana maganar gado dukiya ake ci ta mutum wanda ya mutu ya bari, tunda ba za a yadda ita ba, ba kuma za a kona ta ba. Dan manzo Allah na ha'an idan atal mal, ya hana ɗan adam ya lalata dukiya. Ana samun dukiya ta hanyoyi da dama, ana samun dukiya ta kasuwanci, wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, shine ka saya ka sayar kuma ka samu wani abu a kai, wannan ya halatta. Kannan dukiya kuma tana halatta ta hanyar hiba, wani da yake da dukiya ya baka kyautarta ka karɓa, shi ma ka samu dukiya ta hannunsa. Akan iya samu ta hanyar noma, wanda shi ma Qur'ani ya tabbatar mana da Allah ya sauka mana da ruwa kuma an bubbugan mana da tsirrai, shi ma ɗan adam yakan samu dukiya ta wannan hanyar kuma har ya ci abinci. Akan samu ta hanyar amalul yadi, kamar inda Abdul manzo Allah yake mana bayani akan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kana ya akulu min amali yadihi, shine kere-kere ya sauransu. Mun riga mun ji a cikin Alqur'ani Allah ya ce wa alanna lahul hadida, irin mun lausasa masa ƙarfe, yana da zai iya juya ƙarfe sai a samu kuɗi a yi. Akwai kuma ihya'il ard, in mutum ya je ya samu fili da babu kowa a ciki, ba kuma wanda ya mallaka, sai ya raya gurin, ya ɗan yi cuce-cucensa, ya gyara, ya gina gida, wannan filin ya zama nashi. A inda akwai irin wannan dokar, kakka shiga dokan wasu, amma wannan shine abin da yake ga shari'a. To shi ma mutum ya wannan sai a ce ya samu mallaka ta guri. To kan nan daga ciki kuma akwai abubuwa wanda yake za a je jihadi a yaƙi kuma a samo ganima ko kuma fai'i. Fai'i ya kasance ba yaƙi aka yi abin nan ba, sai a mallaki dukiya, ko kuma abin da ya danganci wanda aka yi jihadi sai a samu ganima sai a raba. Shi mazar ke cewa ju'ila rizqi ta hata zillu rumhi wa ju'ila zillu wasigar ala man khalafa amri. Yace akwai arziki da Allah ya sanya masa ƙarƙashin inuwar wato garkuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To kaga akan samu dukiya ta wannan, akan kuma samu dukiya ta hanyar gado, wanda shine kuma za mu tattauna a nan gurin. Shine wanda yake mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko abin da ya kama da haka, ɗan adam dai ya mutu ba dabba ba. Ita dabba akwai mai ita, don haka ba ana magana cin gadon ta bane. Amma mutum lokacin da ya bar duniya dukiyarsa ba a yadda ita. To wannan ne muke magana a kansa cewar za a nemi a ci gadonsa.
Shine muke faɗa yanzu, mutum muƙaddara ɗan adam ya mutu, Allah ya ji kansa. An gane me nake nufi? To ɗan adam ya rasu, Allah ya ji kansa. Malam bai kawo mana wasu zantuttuka ba a cikin babinsa, bari in kawo su a gurguje. Bai yi bayanin akan addini ba, bai yi bayani akan wasiya ba, kawai ya shiga cikin gadon. Kenan ya nuna cewa waɗannan abubuwa an cire su ma tun farko, domin ba a raban gado sai min ba'di wasiyatu yusa biha aw ne. Dole sai an fitar da wasici da ɗan adam yayi, kuma sai an fitar da bashin da ake bin shi. Bashi ba dukiyar mutum ba ne, shi yasa ba maganar wai an biya kaɗai ba ne, wai ba zaɓin ka ba ne. Idan mutum ya bar turka, to sai a fitar da abin da yake cikin turka, sai a biya mutane a ciki. Ba a buƙatar yardar 'ya'ya ko rashin yardar su, ba a buƙatar yardar wani ɗan adam a duniya, domin dukiyar ba na magajin ba, ba na shi mamacin ba ne, ba kuma na magada ba ne, dukiyar wasu mutane. Kan nan kuma idan akwai algasafu, irin cutar da yawa mutane, shi ma akan iya cire shi, sai an ware, sai a gaji dukiyarsa mai tsantsa wadda yake mallakarsa ce. Kan nan idan ma yana ta'ammuli da haramun, ya zama haramun ɗin ba irin wancan haramun ɗin ba ne na cutar mutane, wala Allah ya sai da wasu abubuwa na haramci, to bayan mutuwarsa wannan abin yakan iya zama halal ga 'ya'yansa, shi ya shiga wutar jahannama saboda haram, su kuma 'ya'yansu ci haram haram halal halak. Ina fata an fahimta. Su kuma su shiga aljanna in suka yi aiki mai kyau. Da haka kowa sai ya zaɓi irin dukiyar da zai tara. To wannan kenan a taƙaice. Allah mana jagoranci. Da haka an cire wasici. Wasici ba a so ya wuce kashi 1/3, ba a so ya kai. Wannan shine abin da ya faru a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce as-sulus wa sulus, ya ce kasir, shi ma yana da yawa, ba abin so ba ne. Da haka ba ana bayani akan takaita shi akan kashi 1 bisa mai uku ba ne. Kashi 1/3 din yayi, amma dai yayi yawa, amma dai ya halatta, amma yayi yawa. Kenan ba abin da ake bin nan ba ne. Shi kuma akan iya canza shi. Fa man khafa min musin janafan aw isman fa aslaha min bainahum fala isma alaihi. Wannan babu matsala. Idan aka ga yanayin wasicin ya wuce gona da iri ko kuma zai iya kawo fitina, ana iya canzawa. Yanzu an yi wasici, an yi komai, kuma mutum ya rasu bayan waɗannan. Ita kuma wasiyar ana so dama tana gurinka. Hadisin Abdullahi bin Umar ya tabbatar mana da ita cewar ba a so mutum da yake da abin da zai wasici a kansa ya kwanaki guda biyu ya bi ulalataini illa wasiyatuhu maktubatan indahu. An fi so a ce wasiyarka tana rubuce a wurinka. Kenan tun kafin ka mutu a yanzu ka rubuta wasici ka sa a jihunka, ka sa a jikinka, ko kuma ka sa a inda za ka aje, kana canza shi lokaci zuwa lokaci har da Allah zai ɗauki ran mutum. Yana da kyau a ce mutum ya wasici, duk da cewar ba abin da ake kwaɗaitarwa ba ne. An fi so ka yi kyautar dukiyarka kafin wannan wasiya ɗin. Asbabul mirasi, babu asbabul miras, babu na sababa na mirasi. Menene yake jawowa a ci gado? Asbabul mirasul wara ya ce salasa, haka ne? Wato sababa na gado na wanda yake alwara shine alkhalq, halitta, wanda shi mutum kenan a nan gurin za mu ɗauka, amma alwara halitta ne, alkhalq wanda aka halitta. To sababa na cin gadonsa shi ya zama cewar an ci wannan gadon, sai an samu abubuwa guda uku. Ya ce kullum yufidu rabbahu almiras. Wa'annan abubuwan guda uku suna sawa ma'abocinsu ya samu gado ɗin. Kenan dole sai ɗan adam ya fito daga cikin wa'annan abubuwan da za a ambata kafin me ya zan zai iya cin gado. In babu shi a ciki an samu matsala. Na farko wahiya nikahi wa wila'in wa nasab, ko a samu aure, shine akan iya gado ta hanyar aure. Mutum ya auri mace, za ta iya cin gadonsa. Ita kuma matar ɗan adam tana zama matarsa lokacin da yake aurenta. Na biyu, lokacin da ya sake ta saki raja'i, bata gama idda ba. Ina fata an fahimta. To har yanzu tana nan a sunansa na me, sunanta na me, na mata, wannan auren yana nan. Haka kuma shi ma namiji, miji yana nan a matsayinsa namiji. Idan koda ya saki matarsa sai kuma ya rasu kafin ta gama idda, ya zama sakin na raja'i ne. Me saki raja'i? Saki ɗaya ko kuma saki nawa? Biyu, bai kai saki uku ba. Idan bata gama idda ba, tana nan matsayinsa na matarsa. Da haka a shari'a za a ce akwai aure. Idan kuma auren ya ƙare aka yi saki, to ba gado tsakani. To shi ake bayani akan akwai wannan nikahin wa wala. Ita kuma wila'i shine moral mu'tik, shine idan mutum yana da bawa, sai ya yanta wannan bawan, to wila'in ya koma ga shi wanda ya yanta shi din. Akwai hadisi na Barira wanda yake ma'arufin hadisi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita Barira ta baiwar wasu mutane ce. To sai suka yi mukataba, Mun san mukataba shine ka rubutawa bawanka ka biya naira kaza, in ka gama biya kuma ka zama yantacce. Ita ba ta da kuɗin. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo gurin Aisha ka radiyallahu anha, sai ta nemi Aisha ta taimaka mata. Ta ce, Aisha taimaka min, idan kin taimaka min zan sai in biya kuɗin da ake nema a wurina. To ita kuma Aisha radiyallahu anha ta ce a'a, ita ba za ta yi haka ba. Abinda take buƙata shine tana so ta saye ta a hannunsu ta biya, ita ta yanta ta. Sai suka ce to sun yadda ita Aishan ta saye ta, amma idan Aishan ta saya ta yanta ta, wila'in Barira yana wurinsu. To sai ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ke cewa wannan sharadin baya cikin littafin Allah. Har manzon Allah ya magana mai zafi yake cewa mai ke damun mutane ya sharuna shuruɗan laysa fi kitabillah, wa man sharɗan laysa fi kitabillah fa huwa batil, wa shartullahi ahqqu wa awthaq. Yace sharadin Allah shi yafi girma, duk mutumin da ya kafa wani sharadi da baya littafin Allah, wannan sharadin rusasshe ne kuma an riga ba za a yi amfani da shi ba. Yace innamal wila liman itaka, shi wila yana kan wanda ya yanta. Da haka idan ka yanta bawa yanzu al'ituku din kai ne ka yi shi, da haka kai kake da bawa. To wannan wila'in ana nufin bawan zai iya gadon ga kai ma za ka iya gadon sa. Shi muke kira maulan ni'ima. Ina fata an fahimta. To a nan kaɗai ne idan mace, ina fata an fahimta, idan mace tana da wato baiwa da ta me da ta yanta, wannan baiwa da ta yanta tana iya gadon dukiyarta ga baki ɗaya. To za mu zo bayani akan inda ake yin gado bitta asibi insha Allah, waɗanda suke iya gadon gaba ɗaya sai su karɓa dukiya. Wannan akwai maulan ni'ima a cikin wanda za mu yi bayani insha Allah akai. Wannan kenan da farko. Ya ce wa nasaban akwai kuma nasaba, ita ce ma'arufi muka fi sani, shine nasaba a ce wane ɗan gidan wane, wane ya haifi wane. Ita kuma nasaba tana da faɗi, tana da usuli, tana da fara'i, kuma tana da gefuna. Ita ce dama nasaba ga ɗan adam. Wato asalinta shine iyaye, daga nan muke da al'ajdad shine kakanni abin da ya sama, sai kuma 'ya'ya abin da ya ƙasa a hafad kenan da jikoki, sai kuma abin da ya danganci wato ainihin fuka-fukai na ɗan adam. Nan ne ake da 'yan uwa. 'Yan uwa kuma sun kasu kashi uku, ko li'abbi ko li'ummi ko kuma shaƙiƙai. Wannan ɗan adam yana iya sama. Aka ce ɗan uwa li'abbi ne, babanku ne ɗaya da shi kawai. In aka ce wani li'ummi ne, to mahaifiyarku ne ɗaya ma baba daban ne. In aka ce kuma wannan ɗan uwa shaƙiƙi ne, an haɗa uwa an haɗa mai uba da shi, waɗannan gaba ɗaya ne haka suke haɗuwa. To sai a zo a ce yanzu ɗan adam ya zama akwai mai wato ya tara waɗannan abu ba ɗaya dai za a ci gado. To waɗannan su ne suke iya cin gado na mutum. Waɗannan da muka ambata guda ukun nan, ko ya kasance akwai aure, ko ya kasance akwai wila'i yanci da aka yanta bawa, ko kuma ya kasance akwai nasaba wacce ta haɗa ɗan adam da ɗan adam. Ma ba'a da hunna lil mawarisi sababu. Amma abin da yake bayan waɗannan ga magada kuma akwai sababi, za mu zo bayani a kansa. Waɗanda yake su kuma saɓanin waɗannan guda nawa? Guda uku ne da muke ta bayani a kansu. To bayan wannan sai ya kawo mawani'ul miras kuma nan take domin ya kawo abin a dunkule. Ya ce wa yamna'u shakhsu min al-mirasi, ya ce akwai abubuwa da yake hana ɗan adam cin gado. Ya ce wahidatan min ilalin salasa, ɗaya daga cikin illolin nan guda uku, ita kuma aka same ta ɗan adam ba zai gado. Ina fata an fahimta. Shi kuma kaga waɗancan asbabu almiras ɗin sai aka kawo guda nawa? Uku. Akwai nikahi, akwai wila'i, akwai nasab. To wayannan kuma sai aka zo aka ce mawani'ul miras ne, in aka same su kuma babu gado. Akwai riƙin, akwai bauta. Idan mutum bawa ne shi baya cin gado. Ina fata an fahimta.
Akwai sanarwa.
Na'am.
Assalamu alaikum. Da Allah matanin ne kawai a malam yake karantawa. Naga ana ta buɗe-buɗe. Iya baitukan nan za a riƙa bi, banda sharhin.
Ba.
Assalamu alaikum.
To ko suna buƙatar sharhin ne? In muka ce za mu sharhin, ni nake sharhin da kaina. An gane, amma bai hana mutum ya duwa. In muka ce za mu ɗauko shi da sharhinsa muna karanta one by one, gaskiya malamai na kallon sai dai mu wata 2 muna yi. An gane. To kowa dai ya rinka ji kawai, ku dinka duba iya matan ɗin. Ku rinka duba matan. Na ce wa yamna'u shakhsu min al-mirasi, akwai abubuwan da suke hana mutum cin gado kuma.
Akwai page 10 kenan, shafi na 10, ku duba wa gani. Akwai abin da ke hana ɗan adam mirasi. Ɗaya daga cikin illolin nan guda uku. Na farko akwai riƙin bauta. Idan mutum bawa ne baya cin gado, ko da ko yana da iyaye. Da haka ko da a ce wannan bawa yana da iyaye, amma kuma iyayen ba bayi ba ne, amma shi baya ne, ba zai ci gadonsa ba. Kan nan kuma shi kanshi bawan ba a cin gadonsa, domin shi bawa dukiya ce ta me shi. Ina fata an fahimta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya yanta bawansa an dubur, bai da wata dukiya ma sai shi. Ya ce in ya mutu wani ya zama yantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko bawan da kansa ya sai da shi, ya ɗauki kuɗin ya ba su. To za a ga akwai irin waɗannan abubuwan. Shi bawa da kuke kallo dukiya ce ta mutum, amma kuma mutum ne da kuma ake mutunta shi. Dan manzala kuma yake cewar a sanya masa tufafin da ake sanyawa, a bashi abincin da aka ci, a jiyar da shi daɗin da aka ci. Shi yasa wani ya ga Abu Zarr Gifari da shi da bawansa, ya ga sun yi auko tufafi iri ɗaya, bawan ya kamar da kai da bawanka duk ku zo ku sa riguna iri ɗaya, haka suke tafiya su, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka kada mutum a ce da kai dukiya ne kuma ka ɗauka za a ci mutuncinsa. To idan aka samu arriki na bauta, shi ma ba a cin gado. Idan mutum ya zama wata ainihin raƙiƙi ne, wa ƙatilin ko aka samu kisa, duk wanda ya kashe wani to ba zai ci gadonsa ba. Idan mutum ya kashe mutum to ba zai ci gadonsa ba. Shine abin da Imam Sa'adi ke cewa mu'ajilul mahzuri qabla alihi qad ba'a bil khusrani ma ihirmanihi. Idan mutum ya gaggauta abin ki kafin lokacinsa, to yayi asara abin kuma a haramta masa, ya aikata haramun. To da haka daga lokacin da ɗan adam aka ce shine sababi na kashe wani, to a nan gurin malamai suka ce ko da ko kisan ya zama da gangan ne ko na kuskure ko shubuhil amdi ko amdil khata'i, wanda kuskuren gangan ko gangan ɗin kuskure ko kuma kuskuren ko kuma qatal amdi mutlaqan, ina fata an fahimta, to wanda ya wannan kisan ba zai ci gado ba. Sai dai wanda aka kashe zai iya cin gadon wanda ya kashe shi. Ina fata an fahimta. Idan wala Allah wanda aka wannan yewa wannan rauni, wannan yewa wannan rauni, to kuma da ya masa rauni sai ya kasance kuma shi zai ci gadonsa. Tun da ya masa rauni, to ana ta yanda za a yi sai shi wancan ɗin, ina fata an fahimta, sai ya mutu. Wancan da ya mutu, kaga wannan zai ci me gadansa. To shi kuma wannan sai ya zo ya mutu shi kuma daga me? Daga baya. Kaga matacce ne amma zai ci gadon wanda me ya halaka shi. Amma mutumin da ya halaka wani ɗan adam baya cin gadonsa, duk da cewar waɗannan abubuwa ne da ijtihadat ya samar da su. Ina fata an fahimta, abubuwa ne da ijtihadi ne ya samar da su, kuma malamai suka duba cewa duk mutumin da ya gaggauta samar da abu to kafin lokacin sa haramta masa. Waqti lafi dinin ko aka samu saɓani na addini. Idan aka samu ikhtilaf na addini, aka samu saɓani na addini, shi ma babu gado. Ya kasance uban musulmi ne ko uwar musulma ce, masu gadon kuma kafirai ne, ko kuma ɗan kafiri ne, masu gado kuma kaza ne, addinin ya canza. Amma in ana bayani akan ikhtilafin din, shine aka samu bambancin addinin musulunci da ba da musulunci ba. Amma ana iya rabawa kafirai gado ko da ko addinin su ya ne ya bambanta, domin alkufru millatun me wahida. Wannan ga alƙalai ne. Kedai da aka samu alƙali zai iya rabawa mutane gado, wannan ba majuse ne, wannan kuma ba nasari ne, sai suka mutu, zai iya raba gadon, ya ci wannan ya ci gadon wannan. Amma kuma shi musulmi baya cin gadon wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba kuma baya cin gadon wanda yake mai musulmi. To kuma wane ne ba musulmi ba? Suka ce wanda ya mutu lokacin da ya mutu yana kafiri ne. Wasu suka ce a'a, idan ya musulunta kafin rabon gadon za a iya ne ɗaukar gado a bashi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ina fa ya ce fafham, ya ce ka fahimta, falaysa shakku kal yaqini. Wallahi shakka ba kamar yaqini take ba. Wannan maganganun daidai ne abin da malai yake so ya faɗa maka, babu canji a cikin sa. Wannan kenan. Mu shiga babi na gaba, babul warithina min rijali wan nisa. Wannan babi ne na waɗanda za su ci gado daga mata da maza. Waye kuma zai ci gado? Tunda a can gurin yanzu mun faɗi sababi na mirasi, na biyu kuma mun faɗi kuma abubuwan da suke hana ne cin gado. Asbabul miras mun ambace su guda uku, mawani'il miras mun ambace su ma me guda uku. Yanzu mu kaddara cewar yanzu babu mani'i, babu wani abin da zai hana a ci me Gado. To su wane ne suke cin gado na mutum? Shine ake magana. Shi ma yake cewa wa'alam bi annal irsi nau'ani. Ka fa sani shi gado nau'i biyu. Kun karanto gurin kuwa? Eh, shafi na 13 za ku ji. Ya ce wa'alam bi annal irsa nau'ani. 13. A na ku? Ko na tsallake ne? Na tsallake ai haka ne kai ku ya haƙuri. Eh, dalla ku ya haƙuri. Babul warisi na min rijali wan nisa. Shafi na 11. Ku ya haƙuri sai a gyara. Malik ya ce wal warithuna min rijali ashara. Masu gado a cikin maza guda nawa ne? Guda 10. Wa'annan su suke gado a maza. Duk da cewar za su iya yin goyo. Ina fata an fahimta. Eh, za su iya goya wasu a bayan. To amma abin da ake nufi shine duk namijin da bai da alaka da waɗannan baya cin gado. Ina fata an fahimta. Akwai namijin da baya cin gado. Ba fa ana nufin duk namijin duniya na cin gado. Amma ya kasance alaƙarsa da mataccen in baya cikin waɗannan baya cin me gado. Barin ƙara muku gyara, duk namiji na cin me gado. Ina fata an fahimta. Idan ya kasance babu mawani ilmi al'irf wancan da muka ambata. To kuma wannan shi ma da aka hana cin gado shi ma akwai wani mani'i ne wanda ya hana shi mai cin gado wanda bai fada cikin waɗannan abu ba ɗan guda mai uku ba. To alwarisi ne wanda suke yin gado mina rijal daga cikin mazaje ya ce ashara, su guda 10 ne. Asma'uhum ma'rufatun mushtahira, ya ce wallahi sunayen su sananne ne kuma sun shahara, ba sai ka abin nan ba. Akwai Ibnu ɗana cin gado, haka ne, wannan shine abin da hankalin kowa ke kawo masa. Wabnil ibni da kuma ɗan ɗa shine na biyu. Mai ɗan ɗa jika, wanda ɗa namiji ya haifa, ba wanda ɗa mace ne ya haifa ba. To kaga ɗan wanda ɗa mace ya haifa shi ma ai mutum ne, shi kuma baya cin gado, shi kuma namiji. To kuma ku gane akwai abin da za mu zo kan hajabi. Ba ana nufin dan an ce da kai ibnul ibnu na cin gado ba kawai ka zo wajen rabon gado ka ɗauko ibnul ibnu ka ce jika shi ma a sa shi a ciki. Shi ana hajabinsa. Ina fata an fahimta. Shine malam ma zai mana bayani a can gaba don ku gane cewar idan akwai ubansa ɗan ba zai gado ba. Idan kuma akwai jika to shi kuma ɗan jika ba zai yi me ba zai yi gado ba. Ina fata an fahimta. To abin da ake nufi shine mutum ya rasu kuma ya kasance ma kuma a wa'ancan doron abin ba ɗa namiji. Barin fito da abin a fili kafin mu zo, duk da za mu zo cikin su. An gane? Ya kasance mutum ne ya rasu. Da ya rasu sai ya kasance ya haifi 'ya'ya biyu ne a duniya misali. To daga cikin 'ya'ya da ya haifa guda biyu sai ya kasance akwai duk mazaje ne, amma ɗaya ya haihu, ya haifi ɗa namiji, ya yi aure sai ya mutu, amma ɗa namijin sai yana ne yana na ya zama jika kenan. Sai kuma ya kasance wannan ɗan nasa shi ma yana mai raye na biyu, to wannan shi ma ba zai gado ba, jikan ba zai gado. Amma jika zai yi gado ne idan babu sauran ɗa ko kuma babu ɗa namiji. Idan akwai ɗa ya mace yana nan zai gado, ko da sun kai nawa ne. Ok, oh, mun fara rabon gadon kenan.
Malam, ka san wannan darasin dole sai da tambaya.
Eh, haka ne, dole haka za mu ta yi.
Ba za a ce sai an gama.
Ba za mu ce sai an gama ba, dole sai da tambaya. Ku ta tambayar ku in mun zo kan gaba ya tambaya. Eh, me ma'ana dama akan gado ne na kake cewa me?
Wannan ai shi babansa ya mutu, wancan kuma ba shi ne babansa ba, ɗan uwan babansa ne.
Eh, ai ba gadon dan uwan baban ake ba, ana gadon kakansa ne. Shi wancan yana gadon wa? Mahaifinsa ne. Shi kuma wannan gado yake na me? Na kaka. Shi kuma wannan ya fi shi kusanci mai da kakan. Tunda ya fi shi kusanci da kakan, shi kuma ya danne shi ba zai ci gado. Kuma tunda namiji ne yana gado bi ta'asibi, zai iya kwashe dukkanin mai duke da aka shi ba a bukatarsa.
Amma da a ce ya mace ake da ita, ko da ita ma tana da jikoki, ko ‘ya'ya mata ne suna da jikoki, shi kuma ɗan ɗa namiji ne, amma babansa ya mutu, zai ci gado a wannan gidan. Ana tare da ni? To, shine walwari suna minar rijali ashar. A cikin ake cewa kace asma'uhum ma'rufatun mushtahira, akwai ibn, akwai ɗa, wa ibn ibn akwai jika kenan, amma namiji, ɗan ɗa namiji. An gane? Mahama nazala, duk yanda ya sauka. An gane? Ko da ko an ga jika tattaɓa kunne, ko haka ake cewa ko? Sai a ce awa irin abin ya yi mai ya yi ƙasa da yawa. To duk yanda ya yi ƙasa, idan ya kasance babu kowa sai ci, zai ji me? Za mu zo mu kawo dalilin. Wal abu, haka ma baba na cin gado. Wal jad lahu, da kuma kakansa, shine baban baba, yana cin me? Gado. Wa in ala, duk yanda ya sama. Mutum ya zo na ya ce akwai kakanninsa guda 10, to waɗancan za su ji gado, sai dai idan aka samu al'amari na hajjab, shine wane ya kange wane ya hana shi cin gado, wane ya kange wane ya hana ya cin gado. Ana tare da ni? Eh, ya ce wa in ala, ko da ya sama. Wal akhir, haka kuma dan uwa yana cin gado. Min ayyil jihati kana, ko daga wani irin fuska ta yake, ko fuskar uba ko fuskar uwa namiji, ko kuma fuskar wa uba da uwa, ya zama cewa akhi a shaƙiƙ yana cin gado. Shine wanda kuke uwa ɗaya mai yana cin gado idan wasu dalilan cin gadonsa sun kama da za mu faɗa a nan gurin. An gane? Da kuma nawa zai ci. To haka ma ɗan uwa li abbi, wanda shi kuma babanku ne mai guda, shi ma na cin gado. Ana tare da ni? Na uku, ko kuma ya kasance mahaifiyarku mai guda, shi ma yana cin gado. Shi kuma na cin gado ne bil farida, shi yana da fard ɗinsa. Shi ne ɗan ɗan uwa idan gado ta kama, ɗan uwa kenan wanda kuke uwa ɗaya da shi, shi kuma yana cin gado ne bil fardi, yana da rabo. Muka ce da ku yana da rabo, zai iya hana wani gado wanda ya kamata ya gado bil ta'asibi. Sai dai idan aka samu matsala ta inda ba zai iya kawo wannan ba, sai a ce to sai a yi ishtirakiya. Muna kesa matsala mushtarika, za mu karanta ta a gaba. Amma ku yi haƙuri ku ga ina taɓowa, shi ma yana kan taɓowa mai littafin. A shigo nan a taɓo saboda wala Allah kafin mu zo gurin sai ɗan adam ya zama yana da me? Yana da masaniya. Yawwa. Shine idan aka samu ɗan uwa li ummi wanda shi mamanku ne mai ɗaya, to kuma sai mutum ya rasu, amma yana da ɗan uwa wanda mamansu ne mai ɗaya, yana da ɗan uwa wanda kuma ubansu ɗaya, yana da ɗan uwa kuma wanda mai uwarsu ɗaya, kuma yana da mamata. To waɗancan ɗan uwan da yake mamansu ɗaya yana da gado namiji. Idan ya yi infiradi yana da kashi 1/6 na duk dukiyar da aka bari. Idan sun kai su 100, to za su yi tarayya a kashi 1/3, su raba shi alal sauya ne, ba li zakar misal hazul unsa ba, za su raba daidai ne. Shi farda yake da shi, yana da iya kuɗinsa an ware mar. Idan su biyu ne kuma fali kulli wahidin minhuma mai asudu, za a ba kowa kashi 1/6 na abin na jami'u turka na abin da aka mutu aka bari. Ana tare da ni? Wanda kuke mai uwa ɗaya da shi, idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, amma idan kana da ɗa shi kuma ba shi ba gadonka. Amma idan ba ka da ɗa kuma ba ka da uba, kuna beniya? Ba ka da ɗa ba ka da wa? Uba, to zai ci me? Gadonka. Idan kana da kaka, shi kuma li'ummu ba zai ci gadonka ba, amma kuma sauran shaƙiƙai za su ci gadonka. Kuna gane me nake nufi? Shaƙiƙai wanda kuke uwa mai ɗaya uba ɗaya zai ci gadonka. Wanda kuke uba ɗaya zai iya cin me? Gado. Idan ba ku da uba, ba ka da 'ya'ya, amma kana da wa?
Kaka da kaka da waɗannan za su raba dukiya su ci gado. To shi kuma li'ummin da kuke ta kallo shi kuma, ina fata an fahimta, inda za mu zo matsala za mu yi ta nan gaba, muna kiranta matsala wadda take mushtarika muke kiranta. Ita kuma matsala mushtarika irin an raba gado ne kuma sai 'yan uwa suka rasa komai. Malam, malam, ka gani? Eh?
Akwai uba
Eh, ba uba.
Kuma suka rasa.
Suka rasa komai, ba su da ko sisi.
Ok, masu abin nan, masu rabo sun cinye
Masu rabo sun cinye dukiyar. Wala Allah wa'yancan su biyu ne sun ci sulusi.
Ashabul
Mutum ya bar ga kuma mata, ita ma ta ci. Ina fata an fahimta. Wa'annan sun cinye. Wala Allah wani kuma lokacin mutum ma na da ya mace, ba uba ba uwa sai yan uwa. Wa'yancan wannan ta ci rabi, wancan sun ci me? Eh? Sun ci sulusi. An duba kai yan uwa an zo ba su da ko sisi. To sai a ce bari yan uwan su ma a haɗa su cikin la'abban lu'umma. Sai a ɗauko shaƙiƙai sai a haɗa su da lu'ummai. Za mu zo calculation ɗin a nan, amma za mu hau kan nan sai mu lissafa. An gane? Yawwa. Wal akhi min ayyil jihati kana, shi kuma ɗan uwa daga kowace irin jiha yake, ko li abbi ne ko li ummi ne ko kuma me shaƙiƙi ne, ko uwa ku ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ne, yana cin gado. Kad anzalallahu bihi alqur'ana, ya ce qur'ani ya sauka da wannan bayanin. Wa ibn al-akhi, da kuma ɗan ɗan uwanka, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka yana cin gado. Almudli ilaihi bil abbi, wanda abin alaƙarka da shi ta hanyar uba ne, ba ta hanyar me uwa ba. Kenan ɗan uwanka li'abbi idan yana da wa ɗa inda faƙadin rijali a cikin masu gadonka, shi zai ci me gado. Amma kuma ɗan ɗan uwanka li'ummi wanda kuke me uwa ɗaya da shi, sai ya haifi ɗa me namiji, shi kuma ba zai taɓa cin gadonka ba. Amma shi wancan zai ci gadonka. Ana tare da ni? Eh? Yawwa.
Misali, ɗan ƙaninka, kai kana da 'ya'ya, kuma ƙaninka na da 'ya'ya, ma'ana kai in ka mutu, shi ɗan ƙaninka shi ma zai ci gado?
Eh, ku yi ta tambaya ku ba. Ba zai ci ba tunda kana da 'ya'ya. Idan kana da 'ya'ya, ƙanin ɗan ƙaninka ma ba zai ci gadonka ba. Musamman idan 'ya'yan naka me akwai namiji ko da ɗaya, kai ba ma namiji ba, idan kana da jika wanda ɗanka namiji ya haifa kuma jikan shi ma namiji ne, ɗan uwanka ba zai taɓa cin gadonka ba. Li'abbu ko li'ummu ko shaƙiƙi babu gado.
Kana da jika namiji.
An gane? Amma idan 'ya'ya mata me kake da shi kuma baka da uba, amma inda uba ma ɗan uwa baya cin me gado, saboda uba ya danne shi. Amma kaka baya danne shi, saboda ya da shi da kaka duk kusancinku akan mutum ɗaya ne. An samu taswiya na dalilin kusancinku da ku da shi. Shine nake so ku kowa akwai mutum ɗaya.
Kowa akwai mutum ɗaya.
Abin da ya haɗa kuwa mahaifinku ne, abin da ya haɗa ka da kakanka ai mahaifinku ne, abin da ya haɗa ka da ƙaninka shi ma me mahaifi ne. Kaga an samu daidaito. Shi yasa kaka baya koran ɗan uwa li'abbi, baya koran ɗan uwa shaƙiƙi, amma yana koran ɗan uwa li'ummi. An gane? Yau saboda li'ummi shi kuma bai da komai, bai da alaƙa da ku ta wannan jiha ɗin. Ana tare da ni? Za ku bari mai karatu ne? Yi tambayar ka.
Mutane ne guda uku, mace ɗaya ne a ciki, sai ya kasance mazajen guda sun rasu kuma suna da 'ya'ya. Daga baya sai kasance Namiji da yake cikin na ukun ɗin sai ya rasu. To a dukiyansa sai aka ɗauka aka ba ita mace da ta saura, ba ba wa 'ya'yan shi ƙannensa da suke raye ba, da suka rasu ba.
Yana da ya mace ne?
Bai da 'ya'ya shi wanda ya rasu ɗin, kuma iyayen shi sun rasu duka.
Iyayen sun rasu.
Sun rasu sai kanwarsa,
Bai da 'ya'ya sai ƙanwarsa ita kaɗai ce?
sai kanwarsa ita kaɗai, amma kuma yana da ƙannen da suke da 'ya'ya
Ƙannansa guda biyu suna da me?
guda biyu wanda suke da 'ya'ya, dukansu suna da 'ya'ya.
Ƙannan maza ne ko mata?
Mazaje ne, sai mace ɗaya ita tana
Kuma suna da 'ya'ya, 'ya'yan mata ne?
Akwai mata akwai maza.
Akwai maza, za a biya su, za su ci gado. Eh, wannan za ta sa a ci gado mana.
A yi rizabin tambayoyin nan da Allah.
Ku bari mu ta tafiya ko? Kun san fa cewa aka yi mu soke littafin. Eh? To ko gobe ne? Yau da gobe ne ko? Muna da lokaci. Wabidil akhi almudli ilaihi bil abbi, da kuma dan dan uwanka wanda alaƙarka da shi uba ne. Yace fasma maqarin laysa bil kadhib, ka ji wata zance ba ƙarya a cikin ta. In ji malam. Wal ammi, haka ma amminka na cin gadon ka. Waye ammi? Dan uwan mahaifinka ko li abbi. An gane, dan uwan mahaifinka directly ko li abbinsa ko kuma me shaƙiƙi. Shi sa aka ce min abihi, daga babansa, ba ɗan uwansa me li ummi ba, shi ya ma nisa. Kuna fahimtar magana? Yawwa, ammin babanka shine wato amminka kai, ƙanin babanka ko wan babanka wanda suke uba ɗaya da mahaifinka, ko kuma da suke mai uba ɗaya uwa ɗaya da mahaifinka, wanda abin alaƙarsa da mahaifinka wa uba ne. Ya ce kai fashkur lizil ijazi wan tambihi, ku gode wa Allah, kun ji. Ya ce ku gode masa, shi ne ma'abocin al'amarin Allah, akwai ban mamaki a ciki. Wa zawj, to cikin mazaje akwai miji. Na tsallake? Ai na yi shi ai. Wal am wa bin al am, haka ne, Allah ma albarka. Wal am ya ce wa bin al am ko? Akwai ammi, akwai kuma ɗansa. Ƙanin babanka, wan babanka ta ɓangaren mahaifi fa, da kuma ɗansa, ɗan amminka min abihi, daga wajen mahaifinsa. Ya ce to shine wanzan. Akwai miji, miji ma na cin gadonsa, yana cin gado. In mata ta mutu sai ya ɗauki rabin dukiya idan babu 'ya'ya. Haka ne? Idan akwai 'ya'ya kuma ya ɗauki kashi ɗaya bisa nawa? Bisa huɗu, shi ma yana cin gado. Wal mu'tiqu, da kuma wanda aka yanta. Idan tana da baiwa ko bawa, in akwai bawa ta namiji ko kana da bawa namiji, sai mutum ya mutu bai da gado, bai da magada, shi zai kwashe dukiyar. Ko kuma duk mata ne sai aka samu abin da ya ragowa, fali aula rajulun zakar. Wannan yattancin bawa kuma muka ce da ku al-mu'tik, ka yanta shi. Yanzu ka ce wane ɗa ne, ko da kuwa ka yanta shi ne an duburin, ku gani, an duburin. Wato yanci an duburin shine ka zama yantacce ne kawai bayan na mutu. Idza mitu fa anta hurrun. In na mutu to ka zama wa ɗa. To sai mutum ya mutu, sai wancan me ya zama ɗa. Idan bai gaggawan kashe ka ba, ya ga ka ƙi mutuwa, sai ya ce kai bari ya buge ka kawai a wuce ba. Ya ce wal mutuki zil wala'i, da wanda ya an tashi shine ma'abocin wala'i. Ya ce fa jumlatu dhukur haula, wa'annan shine jumla ta mazaje wa'anda suke cin me gado. Idan mutum ya mutu baka faɗo ɗaya daga cikin wa'annan ba, to za a ce da kai baka da me gado. Da aka warware sati minan nisa'i sab'un, waɗanda kuma suke gado daga mata, ya ce su kuma su bakwai ne. Ina fata mai da ya ce lam yi unsa gaira hunna shari'a bata ba wata gado ba bayan waɗannan guda bakwai da ake magana. Su ma fa akwai goyo, ai ba karanta muku goyon ba, amma akwai me goyo. In aka yi goyo sai ka tara sun kai har 10, amma goyo aka yi, amma dai su ɗin. Bintu ya tana gado, Ta mutum. Wa bintul ibni, da 'yar ɗa. Amma ita fa in ta haifu mace babu gado. Ku gane me nake nufi? Idan mutum na da ɗa namiji, sai ɗan ya haifi ‘ya mai mace, za ta ci gadansa in ya zama ba shi da ɗa mai namiji. Wasu kuma suka ce a'a, idan yana da 'yan mata ma guda biyu, to za su karɓi mai kashi 2/3 na dukiyarsa. Wannan 'yar ɗansa namiji ba za ta ci mai gado ba, domin ana ba ta kashi 1/6 ne. Idan kana da 'ya mace ƙwaya ɗaya, wanda za a ba ta menene? Rabin dukiya. Za a ba ta rabin dukiya don ake ita falaha mai annisfu, tana da rabi ne ita mace. In mutum ya rasu ya bar ya mace guda ɗaya, tana da rabin dukiya. To sai kasance ya taɓa haihuwar ɗa namiji, shi kuma ɗan namijin ya haifa masa ne jika mace ƙwaya ɗaya, ko kuma suna da yawa, sai a ba su sudusi, 1 over 6, sai ya zama takmilatu sulusani, sai ya zama an cika ga sha ga rabi ga 1/6, ya zama nawa? Kashi 2/3. Dama shine rabon mata. Idan kuma ita kaɗai ce ba 'ya'ya, za a ba ta rabi. Idan sun kai su biyu, za a ba su sulusani na abin da aka bari. Kenan 'ya tana cin me? 'Yar ‘yar ɗa na cin me? Gado. Shine bintul mace, ya ta ci gado, wa bintul ibini, da ‘yar ɗa. Amma in ta haihu fa, ita ma jikar ta haifi ɗa namiji, zai ci gado? Har abada ba shi ba ku. Ina fata an fahimta, domin ba a samu tafiya na azzukuriya ba. An gane me nake nufi? Amma idan ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, wannan ya haifi ɗa namiji, wancan sai ya haifi ya mace na 10, duk suka mutu, wannan ya macen tana da gado. Ana tare da ni?
Amma daga ita kuma ta tsinke silsila.
Daga ita kuma ta tsinke silar. ‘Ya'yanta ko namiji ko mace ba za su yi mai gado ba. An gane? Ya ce to akwai bintun, akwai ‘ya, wa bintul ibni, akwai ‘yar ɗa, wa ummu shafaka, da kuma mahaifiya. Wannan kowa ya sani, wacce take ɗan tosaya maka, haka ne? Eh, wa zaujatan, da kuma mata za ta ci gadon ka. Mata za ta ci gadon mutum, tana cin rubu'i ko ta ci mai sumuni, ko 1 over 4, ko kuma ta ci 1 over nawa? 8, ko kana da ɗa ko ba ka da ɗa. Wajaddatin, da kuma kaka, mahaifiyar babanka tana da gado idan aka rasa uba. Mahaifiyar mamanka tana da gado. Ita mahaifiyar mamanka tana da gadon, ta shiga cikin jadda. Shi yasa idan su biyu suka haɗu, sai a raba musu sudusi. Ana tare da ni? Sai su raba 1 over nawa? 6 na dukiya. Amma kuma akan samu yanayi wani ya fi wani. Idan ga mutum ne, to aka ɗan fifita ɓangaren uwa kuma za mu zo zancen. Wa mu'taqatan, wa mu'taqahu ko da kuma wanda ya yanta, wal uktu, da kuma yar uwa, min ayyil jihati, ko daga wace jiha ta fito. In ka yanta mace, ya mace ka yanta a inda ba ka da ya macen da za ta gaje ka, kuma ka yanta ta, za ta zo a matsayin mai mace da za ta yi gado. Da kuma yar uwa daga kowace jiha ce, ko li abbi ko li ummi ko kuma mai shaƙiƙiya, wa'annan suna gadon mutum. Ya ce kanat fa hadhihi iddatuhunna banat. Wannan kaga iddar kidayan ya bayyana karara, ba sai ka je ka dawo ba. To wannan kenan. Yanzu kenan abinda muka kaddara shine yanzu mun samu asbabul miras, Abubuwan da yake kawo a gado guda uku ne. Mawani'il miras su ma guda nawa? Uku. Sai kuma muka ɗauko waɗanda suke gado cikin mazaje su 10 ne, masu gado cikin mata kuma su bakwai. Haka ne? Sai muka lissafo su. To yanzu tun da mun samu magada, Allah ya mai littafin na albarka, ya ce to tun da yanzu an samu magada ke na yi, to kuma me za a ba su? Sai ce to za a shiga babu alfurudul muqaddara fi kitabillahi. To a nan gurin kuma faralin da aka kaddara shi a littafin Allah, me ya kamata a ba wani, a ba wani, a ba wani, ai fara'id ce akai kaza za a ba mutum. Wa'alam, ya ce ku sani, bi annal irsa nau'ani, shi gado nau'i biyu ne. Gado kawai ana samun sa ta hanya guda biyu ne. Kuma akwai fard. Me fardi? Shine wanda Allah ya ce a ba wa na percentage kaza, shi muke kira alfard. Shine a ware wani abu a ce wannan na wane ne, in mutum ya mutu a bashi percentage kaza, 1 over kaza, 2 over kaza, irin waɗannan su muke kira alfard. Wa ta'asib, akwai kuma gado da ta'asibi. Me ta'asibi? Shi kuma ta'asibi ɗebe komai ne. Ko ka ɗebe komai in ka zama kai kaɗai ne, ko kuma ka jira duk a raba musu za su sauran raguwa miƙa ma kai tafiyarka. To shi sa akwai wanda yake gado bil ta'asibi kawai, akwai wanda yake gado mai bilfard kawai, akwai kuma wanda yake gado bilfardi wa ta'asibi ma'an. Yanzu ka ɗauko uba, uba na gado bilfard yana kuma gado mai bil ta'asib. Ana farlanta masa kashi ɗaya bisa nawa? Shida ya karɓa. Ina fata an fahimta. Ana kuma ciwa gaba ɗaya jami'il mal ta kuma tashi sai ya karɓa. Ana tare da mu? To da haka duk inda ake bayani akan rabon gado sai mu ce da ku nau'i ne guda nawa? Guda biyu. Akwai nau'i na farlanci wanda shi malam yake faɗa mana. Ina fata an fahimta. Na ji daɗin muƙaddamar da ya yi, da ya tashi muƙaddamar kawai sai ya kawo ayoyin. Yawwa, ina fata an fahimta. Sai ya nuna maka ayar, to mazaje ma lirijali nasibun kaza, walin nisa'i su ma nasibun, sai ya faɗi garaban mata garaban maza. Wata asibin alame ƙasa alama kusima ne ya kamata ya zama.
Alama kusima.
Yawwa, akan abin da aka raba ya kamata ya samu. Falfardu fi nassil kitabu sitta. Shi kuma farali a cikin nassin Qur'ani guda shida ne kawai. Iya farlancin da aka bayar kenan, percentage ɗin da aka bayar ko kuma tsarin rabon da aka bayar, in dai farli ne baya wuce guda shida. Su kenan. La farda fil irsi siwaha, a gado bayan su babu wani farali. Don mutum da za a ce da kai za a bashi kaza ba ya wuce wayannan su ɗin daidai. Nisfun, rabi. Za mu zo gaba mu zo suwa suke da nisfu. Dan malam zai faɗa mana, ba sai mun yi sharhi ba, gara mu wuce ko? Yawwa, akwai wanda ake ba su rabi. Wa rubu'un, akwai wanda ake ba su kashi 1 bisa huɗu. Summa nisfun rubu'u, kan nan sai rabin kashi 1 bisa huɗu shine asumun. 1 over 8. Kun ji ko? Shi muke kira summa mai nisfun rubu'u, she kuma kashi half of what? 1 over nawa? 4. Ya zama kenan nawa? 1 over 8. An fahimta? Shine akwai wanda suke ɗaukar 1 over nawa? 8. Wa sulus, akwai 1 over 3. Kashi ɗaya bisa nawa? Uku, duk ƙur'ani. Wa sudus, akwai kuma 1 over 6. Binassin. Wannan an nassi ne ƙararre zo da su. Wa sulusani, akwai 2 over 3, kashi biyu bisa nawa? Uku. Wa humal tamami, wannan shine cikon gaba ɗaya. Ya zama guda nawa kenan? Shida. Eh? Nawa kace?
A na karanta baitin gaba.
Ah, ku ƙirga mana ku gani mana.
Shida, shida.
Ah, ku ƙirga ku gani. Nisfun Rubu'un, nisfin rubu'u, sulus, sudus, sulusani.
Ɗaya.
Nawa kenan? Shida. Wa'annan su ne suke cikin littafin Allah. Fa hafaz fa kullu hafizin Imamu. A haddace fa. Eh, dan duk mutumin da ya haddace aya ba ai shugaba ne. An gane? Yanzu kamar irin gasunan mahaddatan Qur'ani ne da liman da sauransu, kaga wa'annan duk imamai ne ai. To wa'annan su ne furudul muqaddara da aka yi a cikin littafin Allah. An gane? To babu mallakun nisfu, mun fara ko? To wa kuma za a ba nisfin? Waye za a ba rabin? Ya ce fannisfu fardu khamsata afrad. Mutum biyar ne suke ɗaukar rabi, wanda suke cin rabin dukiya a gado su biyar ne. Bari mu ji su. Azzauj, miji. Miji yana ɗaukar me? Rabin dukiyar matarsa in ba ta da wa? Ɗa. Kuma ba ana nufin ɗansa ba. In ba ta da ɗa ko a ina ne, ko ɗan zina ne, ko ɗan zina take da shi tana da ɗa, ya make shi, ya mai da shi nusfin, ya mai da shi rubu'i. Domin ita mace ɗan zina nata ne, babu saɓani a kai. Alwaladu mai lil firashi walil ahir hajar. Ana tare da ni? Yawwa, wuce da su ai kaza kaza, a'a, ita ko ɗan zina ne nata ne. Sai ta nemo shi ta wani waje, dama akwai shi, sai aka kawo, ai to aka kaza kaza, sai dai kai haƙuri ka koma rubi'i. An gane me nake nufi? To wannan muna kiransa shi ma hajabu ne, muna kiransa hajabun nuqsan. An gane? Tunda hajabin kala biyu ne za mu zo kansu, akwai hajabun nuqsan, akwai kuma hajabul hirman. Akwai hajabi da za a kange mutum daga wani ɓangare sai a rage masa kuɗin da zai samu. Akwai kuma wanda shi kuma in aka kange shi gaba ɗaya za a hana shi komai. An gane? To wato azzauju, namiji, namiji shi kadai za a bashi rabin da matar sai ɗaukar nabi. Na biyu, wal unsa min al auladi, da mace ƙwaya ɗaya cikin 'ya'yanka, amma wannan da sharaɗi inin faradat ne, in ta zama ita kaɗai ce. Idan mutum ya haifi mace ya zama ita kaɗai ce, to cikin dukiyarsa za a ɗauki kashi 1/2 na dukiyar ame, a ba tana da half of the entire estate ɗin da ya bari. Ana tare da ni? Sai a bata half.
Mata biyu ne fa.
Su kuma za su karɓi sulusani, shi ne za su karɓi kashi nawa? Eh, za su karɓi kashi 2/3, amma ita ce za ta karɓi nawa? Rabi. Ita ce na ci da ku, in aka ɗauki rabin aka bata, sai ya zama kuma akwai jikan da ɗa namiji ya haifa kuma jikan mace ce, wannan jikan macen za a bata 1 over 6 na dukiyar, sai a haɗa an samar da 2 over 3 kenan. Kan na sauran ragowar dukiyar sai ya sama ya tafi gefe in akwai su. An gane? Mafi mahimmanci dai Allah ya ji kawan da ya mutu. Wa bintul ibni, da kuma ‘yar ɗa namiji, inda me faƙadil binti, in ya zama babu ‘yar. Abinda ake nufi shine na muku bayani, mutum ya haifi wato ɗa namiji, sai kuma ɗa namijin nan ya mutu, amma kafin mutuwarsa ya haifi ‘ya mai mace, jika ce a gidan. To kuma ba shi da wata ‘ya mace kuma ko a ina ne. An gane? To za ta ɗauki mai annisfu, ita ma za a ɗauki rabin dukiya a ɗauka a bata. Sai wal uktu, akwai ‘yar uwa. Ita wal uktu, ‘yar uwa, fi mazhabi kulli mufti, a mazhabar duk masu fatawa, wannan uktu ɗin da ake magana Ita ce uktu li abbin. Mutum in ya rasu ya zama yana da me? ‘Yar uwa li abbin, to za a bata me? 1 over 2, half na dukiyarsa inda ta rage. Ya ce wa ba'daha al'uktu kuma, bayanta kuma akwai wata ‘yar uwa, ita ce ‘yar uwa shaƙiƙiya. Ita ma za a bata nawa? 1 over 2, rabin dukiyar idan ta yi infiraji. Amma fa ita kuma ukti li ummi ba ta za ta taɓa cin 1 over 2 ba, ita ba ta cin rabi. Kenan idan mutum ya rasu, an gane me nake nufi, yana da ‘yar uwa wanda take shaƙiƙiya ce, yana kuma da ‘yar uwa wanda kuma uwarsu me ɗaya, ko kuma yana da ‘yar uwa wacce take ita kuma li'abbi ce, yana kuma da ‘yar uwa wacce take kuma li'ummu ce, uwarsu ce ɗaya. To wannan ‘yar uwar li'ummu in ita kaɗai ce ba ta isa ta wuce kashi 1 bisa 6 ba. Ita farlanta baya wuce wannan 1 over 6. To ita kuma wancan ‘yar uwa mai shaƙiƙiyar ita za a ɗauki a nawa a bata nawa? Eh, 1 over 2, za a bata rabin mai dukiyar. Ita in kuma akwai shaƙiƙiya li'abbi ta faɗi. An samu hajabi shi ma'ana. Idan babu shaƙiƙiya li'abbi za ta yi aikin mai shaƙiƙiya, sai dai in akwai namiji a li'abban, to ita kuma shaƙiƙiyar za ta ci. Idan wannan ta kwashe haf, wancan ta ɗauke me? Ta ɗauke 1 over 2 li'ummi, to ita kuma wancan da ita da ‘yan uwanta in akwai namiji za su raba ragowar dukiyar li zakari misli me. To a nan gurin ita kuma li'abbi za ta ci gado saboda me? Wujudul ibni, an samu wa ɗa. 1 over 6 in ita kaɗai ce. Idan su biyu ne za a ba su 1 over 3. Idan su 100 ne za a ba su 1 over 3. Kuma za su raba daidai. Su lu'ummai ba a bambanta namiji da mace wajen raban gadon su. Ba sa raba li zakar misal hazul unsayni. In dai gadon ya tafi ɓangaren wa uwa, raba ake daidai.
Akramakallah.
Na'am.
Baitin da kace wal uktu fi mazhabi kulli mufti.
Eh.
Wannan uktu din wacce kake ne?
Ita ce uktu li abbin.
To na gaban kuma wa ba'da?
Uktu shaqiqa.
Na gaban ita ne shaqiqa.
Ita ce shaqiqiya.
Na'am.
Ka gane? Shi yasa nake cewa mazhabu kulli mufti ne. Yana so ya ce da kai domin dan wasu suna da shakkun za ta iya ɗauka ko za ta ɗauka ba.
Na'am.
Sai ce a yan ake cikin mazhab. Ita wannan uktu li abbi ce, wanda kuma uktu me shaqiqiya ce. Ba ka ce a daina tambaya ba?
Ai mun ce in gaba ne.
Okay, to.
In gaba ne.
Uktu lati min inda infiradi hunna ko an mu'assabin. Kan na ukti shaqiqiya idan ta kasance ta ware dukkanin wayannan fa ya kasance babu wanda zai ta'asibin su. Idan akwai mai ta'asibi kaga ai za a raba musu. Akwai wanda in ya haɗu da mace shikenan. Ita mace ai tana da farlanci, amma in ta haɗu namiji kuma sai dai ta yi gado bi ta'asibi, sai a raba musu lizzakari musulmi hazul unsayeni. Ita wannan da ake faɗa matan nan inda za su haɗu da wani, to kuma kaga ba za a ba su wannan percentage ɗin ba, sai a raba. An gane? Wallahu a'lam. Babu ashabu rubu'i, waɗanda za su karɓi nawa? Hudu. Hudu. Masu karɓar huɗu. Malaka ce wa rubu'u fardin zauj. Shi rubu'i farlancin namiji ne. Namiji na karɓar rubu'i ko? Ai mun faɗa. In kana min waladin zauja man qad mana'ahu, idan a cikin ƴaƴan miji matar akwai wanda ya hana shi karɓar rabin, sai ya mai da shi 1 over nawa? 4. Na ce da ku ko ɗan zina ne nata.
Ko ɗanta, amma ‘ya'yansa wanda ba ta haifa ba, a'a, ɗan da ta haifa kuma ya zama yana mai a raye. Bari in muku ƙarin da ba faɗa muku ba. Idan fa ba, idan tana da ɗa ya mutu amma tana da mai jika, jika ko mace ne ko namiji, kan nan ita matar in ta haifi ɗa mace ko namiji, mijin zai koma nawa? Kashi 1/4. Ba ana nufin sai ya zama ɗa namiji ba. Idan tana da ‘ya mace, sai ‘ya macen ta haifi ita ma wata mai ‘ya mace, ku gane, amma sai ‘yar sai kasance ita kuma ta me ta mutu, to wannan ‘yar ba ta hana mijin karɓar me nihab ɗinsa,
Jika mace ba ta hana shi.
ba ta hanawa. Amma idan tana da ɗa namiji, shi kuma ɗa namijin sai ya haifi ‘ya mai mace, sai ɗa namiji ya zama baya duniya, wannan ‘ya macen za ta hana shi karɓar rabi, sai ya koma nawa? 1 over 4. An fahimta? Eh, understandable. To malam ke cewa wa rubu fardin zawj, ya ce shi rubu'i farlancin miji in kana min waladin zawja man qad mana'ahu, idan cikin ƴaƴan wato matar akwai wanda wato ya hana shi, wa huwa li kulli zawjatin. An gane? Shi kuma rubu'in da kuke kallo na duk wata mata ce, au aksar ko fiye da haka. Idan kana da mata ɗaya ko mata biyu ko mata uku, suna da wannan mai rubu'in su ma ma'a adamul auladi, idan ya zama babu 'ya'ya ga namijin, ko suna da 'ya'yansa amma ya zama ba kai ka haife su ba, ba ka da 'ya'ya ba ka da jikoki, wanda ya zo ta fuskar mai ɗanka namiji. Ana tare da ni? To kenan mace tana karɓar kashi ɗaya bisa nawa? Huɗu. Idan mata huɗu ne sai su raba. Eh, sai su raba, ba za su raba kashi 1 over 4 ɗin za su raba. In aka ware musu sai a sa abin nan sai a karkasa 1 over 4 ɗin ba su wuce shi ba. Kenan mata biyu ba za a ce ke 1 over 4 1 over, haka ne ai duke sai ta ƙare. An gane? Da haka 1 over 4 ɗin nan ba su wuce shi. Kaga shi yasa ba sa son kishiya. Tun da ba sun kaddara za ka mutu ka riga su mutuwa. Ma adamul auladi, in aka rasa 'ya'ya to su matan suna da kashi ɗaya bisa nawa su ma nawa? Huɗu. Fi ma kaddara a kai da aka kaddara ɗin. Amma ku gane, muna faɗin maganar 'ya'ya a nan. Muna ta faɗin maganar 'ya'ya, sai mawaƙin yake so ya dawo muku da wani abu. Kun san Ƙur'ani shi kaɗai ne in ya aka ɗauko nazamin a daidai yake tafiya, amma in mutum ne sai ya kauce. Haka ne? Sai ce wa zikiril auladil banina yu'tamadu, da muka ambaci ambatan da ake na 'ya'ya mazaje, wannan kawai mun ɗan yi la'akari ne. Eh, mun ɗan dogara kan wasu abu na itamadnal qawla fi zikril waladi, kawai mun wato ainihin yi dogaro ne akan maganar ambatan ɗa. Wato ba dole ba ne ya zama bani, ba dole ba ne kuma ya zama namiji, zai iya zama mai mace. Kawai dai mun ambaci wannan ne akan tsari na maganar mu kawai. Babu mallahu sumunu, wanda yake da 1 over 8, wasumun lizauja wa zaujat. Shi sumuni 1 over 8, kashi ɗaya bisa nawa kenan? Takwas. Cikin wannan kashin muke faɗa. Lizauja mata ce ake ba ɗaya, wa zauja ko kuma mata da yawa. Idan kana da mata huɗu kuma kana da 'ya'ya, wannan kashi ɗaya bisa takwas ɗin me ake ba, amma da sharaɗi ma'albanina, in akwai 'ya'ya maza, awul banati ko 'ya'ya mai mata, au ma'a auladil banina fa'alam, ko kuma tare da mai 'ya'yan 'ya'ya mazaje. Ka fa sani wala ta zunna jam'u sharɗan fafam, kar ka ɗauki wannan jam'in da muka yi sharaɗi ne ka fa fahimta, tsarin waƙa ne ya zo da shi, sai muka ce aulad ko da yaro ɗaya ne.
Kuna fahimtar magana ta? Za ka kada ka yi zaton wannan jam'in da muka yi kawai dai a ba haka ba ne. Ya ce ka fahimta. Ya ce kowa ya fahimta ba haka ba ne. Kawai dai kowa ɗa ɗaya ne. Idan mutum na da ɗa ɗaya a duniya, to ya mai da matan sun koma za su karɓi mai sumun 1 over 8. Babu mallahu sulusani. To wannan babi ne wanda suke da sulusi guda biyu, kashi biyu bisa nawa kenan? Uku. Wa sulusani lil banati jama'a. Shi in aka ce da kai kashi biyu bisa uku na mata ne, ‘ya'ya mata. Na ‘ya'ya me? Na ‘ya'ya mata ne nasu. Ba faɗe ba. Jam'i a harkar rabon gado ya fara daga biyu ne zuwa sama. Daka al'ithnanu fasa'ad, daga biyu har zuwa sama. Daka idan akwai ‘ya'ya matanka guda biyu, mutum ya mutu ya bar su, za su ci gadon 2 over nawa? 3 na dukiyar mutum za a ɗauka a basu.
Idan ba namiji.
Eh?
Ba namiji a ciki.
In ba namiji. In ba namiji. Idan da namiji, ai za su yi gado ne mai bitta'asib ba bil farida ba. Ana samun namiji yanzu kuma za su gadon abin da ya rage ne, sai su gado su bitta'asib la bil farida. Ya ce rusa lil banati jam'a ma za da an wahidatin fasma'a. Ku gane jam'in da muke magana shine duk abin da ya ƙaru akan mace ɗaya. In 'ya'yanka sun kai biyu, kashi biyu bisa uku. In su 10 ne, kashi dai biyu bisa uku. In su 100 ne, Allah ya taimaka maka, su ma kashi nawa? Biyu bisa uku, ba su wuce shi ba. Wa huwa kazalika li banatil ibni. Haka kuma wannan ɗin idan mutum ya zan bai da mai gadansa sai jikansa na ɗa namiji, wanda shi ma ya haifi 'ya'ya mata guda nawa? Biyu, kuma su kenan zuwa sama, to za a ba su su ma mai sulusani. Amma in akwai namiji a cikinsu, falizzakari mislu mai hazil unsayin, sai shi gado bi ta'asibi ba bil farida ba. A nan gurin kuma kaga an haɗu za a yi gado tare. An gane me nake nufi? Shi yasa kun ga muka zo bayani akan gado, muka zo kan bayanin ta'asibi, akwai at-ta'asib bi nafsihi, akwai at-ta'asib ma'a ghairihi, akwai kuma at-ta'asib bi ghairihi. Ina fa akwai wanda shi da karan kansa yake ta'asibin, akwai kuma wanda sai an haɗa shi da wani, akwai kuma wanda da wani yake yi sai ya haɗu sai ya gada. Shi yasa kuke kallon in muna bayani akan ta'asib mata ma sukan shiga, amma sai sun jone da me da wani yawwa, sai su gado bi ta'asib. Kun gane ta'asib ko? Eh, yawwa, ta'asib ma rawan naɗe kwaman lifafa, mutum ya naɗe kansa. To aka ce wannan gado ne bi ta'asib shine a kwashe komai. Wa huwa kadhalika bil banatil ibni, ya ce wallahi haka abin yake ga ƴaƴa na ɗa mata. Fafham maqali fa hu safi zahab, ya ce wallahi ka fahimci magana ta, wannan babu abin da ya kai wannan tsarin wato tsarki, magana ce na faɗa mai kyau, saurare ta. Wa huwa lil ukhtaini fama yazidu, kuma ka gane ‘yan uwa mata guda biyu su ma ana ba su, shi ma ku gane, ko li abbi ko shaƙiƙai ba a ba li ummi. Li ummi suna karɓar sulus ne kawai, ina ganin za mu zo kanta. An gane? Li abbi ko kuma mai shaƙiƙai, sai mutum ya mutu ba shi da mai gadansa sai mai ‘yan uwansa mata guda biyu, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Ko kuma me ubansu ɗaya, to za su karɓi me kashi 2 bisa ukun dukiyar za a ɗauka a basu, sai su rabi a daidai. Ina fata an fahimta, shi su rabi a daidai. Idan kuma ƙwaya ɗaya ce to fala hannun sai a bata rabi. Ya ce ƙaza bihil ahraru wal abidi. Kaga wannan dokar, wannan abin da kake ji, ya ce ‘yantaccen mutane da bayi duk sun yi hukuncinta. Yana nufin manyan malamai kawai. An gane, manyan malamai haka suka yi hukuncin. Ya ce haza iza kunna li'ummin wa abin aw li abin. Wannan fa ka gane, sai idan ‘yan uwan naka ‘yan uwa ne li'ummi da uba da uwa, li'ummin wa abin kenan shaƙiƙai ne, sai sun kasance li'ummin ne wa abin ko kuma me li'abin. Amma idan li'ummi ce zalla, a'a, babu yanda za a yi ‘yar uwa li'ummi ta ci me kashi 2 bisa ukun me gado, don yawansu ba su ci. Fa'amal bi haza tasib, kai aiki da wannan za ka yi daidai. In kai aiki da wannan an dace ai. An gane? Babu mallahu sulusu, babu wanda yake da sulusi, shi kuma ya ci sulusi, wanda zai karɓi sulusi. Mai sulusi kashi ɗaya bisa nawa? Uku. Na farko, ku saurara wannan da kyau. Kuna ji? Yawwa, ku saurara kyau, ni ma zan bi ku a hankali. Wasulus kashi 1 bisa uku. Ya ce fardul ummi ne, wannan rabon uwa ne. Haisu la wala min al-ukhuwati jam'un zu adadin. Ya kasance ‘yan uwan ba su kai wani adadi ba. ‘Yan uwan mamacin, mutum ne ya rasu. Ina fata an fahimta. E, ya rasu ba shi da ɗa. Bai da ɗa, amma yana da wa? Yana da uwa. Kan nan yana da ‘yan uwa ko bai da ita. In yana da ‘yan uwa ya zama ‘yan uwan ba su wuce mutum guda ba. Yana kuma da uba. To a nan, fali ummihi me as-sulus. Uwar za a ba ta kashi 1 bisa ukun dukiyarsa. An fahimci wannan? Eh? Idan mutum ya rasu, ba shi da ɗa, bai da jika na ɗa namiji, yana da uwa da uba, yana kuma da ɗan uwa ɗaya tal, ɗan uwan ɗaya tal ko li'abbi. An gane me nake nufi? Ko kuma me shaƙiƙi. In yana da wannan, an gane me nake nufi, ɗaya tal, to za a ba uwarsa kashi 1 bisa uku a sulus. La abin da ya mutu ya bari. Shi da ke cewa sulusu ya ce fardul ummi, shi sulusi farlancin uwa ne. Haisu la wala min al-ukhuwati jam'un zu adad. Ya kasance ‘yan uwa ba su da wani jam'in da ya kai wani adadi, wani irin adadi ne? Kasnaini aw isnataini, ko biyu mazaje kenan, ko kuma biyu mata, aw salasan, an gane me nake nufi, ko uku, hukumu zukuru fihi kal inas, hukuncin maza kamar mata ne, ɗaya ne. Ko da ma yana da namiji da me da mace, idan akwai namiji akwai kuma mace kenan ya rasu amma yana da ‘yan uwa sun kai biyu, akwai ɗan uwansa namiji akwai kuma ɗan uwansa mai mace, ko da kuwa li'abbai ne ko li'ummai ko shaƙi ko ya haƙuri, ko li'abbai ko shaƙiƙai, ba li'umma anan, saboda akwai uba, shi kuma idan akwai uba dama ‘yan uwa ma ba sa gado.
Kawai suna taimaka ma uban.
Suna taimaka uban da ya ƙara samun kuɗi. An gane, in akwai uba ‘yan uwa ba sa gado.
To a wannan situation ɗin uwar za ta karɓi nawa? Sulusi. Amma in sun kai mutum biyu ta koma sulusi. Sai ta koma 1 over 6. ‘Yan uwan sun kai mutum nawa kenan? Biyu upward. Sai ta koma 1 over 6. Shi kuma uban sai ya gado bin ta asibi. Sai a bashi duk tauran dukiyar.
Ya ƙara samun kuɗi baba.
Ya ƙara samun dukiya saboda ya haifo da yawa, ai shi zai ɗauki nauyinsu.
Na'am.
Mun gane, shi zai ɗauki nauyinsa. Har uwan ma shi zai ɗauki nauyinsa. Rana ba ta gaya ce da kuɗin ya ƙare. Ya ce hukumar zukuru fihi kal inasi. Hukuncin mazaje a ciki kamar mata ne duk ɗaya. In ana bayani akan ‘yan uwa ko mata ko maza. Wala ibnul ibni ma'ahuma, ku fa gane, ya zama kuma babu jikan ɗa namiji tare da su ba. Domin in akwai jikan ɗa namiji kuma namiji ne, ‘yan uwa ba su mai gado, kuma uwa za ta koma sudusi, uba ya tsaya a sudusinsa.
Na'am.
Wa'yancan kuma sai su gado mai bitta asib.
Yawwa.
Ya mana akwai ɗa namiji ai jika zai kwashe komai abin da ya rage.
Na'am. Shi ne zai tasiri ne.
Yi mana ya za a yi wancan?
Na'am.
A ba da su ake ba, ai ba su ma da gado ai.
Bayan uwa ba. Na'am.
Shi ɗan uwa in akwai ɗa bai da gado, in akwai ɗa namiji bai da gado, ko jika ɗa namiji ɗan uwa bai da gado.
Yawwa.
Idan akwai uba baya gado.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Yawwa, shi yasa in mutum na da ɗan uwa kuma yana da 'ya'ya zai iya wasici ga ɗan uwansa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Amma idan ya yi masa wasici kafin ya rasu kuma sai kasance duk masu gadansa sun tafi, ɗan uwan ya shiga cikin masu mai gado, wannan wasicin ba za a tabbatar da ta rushe.
Na'am.
Wala ibni ibnin ma'ahuma, ya zama babu wani jika na ɗa namiji tare da su, au bintihi kuma babu ƴa mace. In yana da ƴa mace ko jika ta ƴa mace, an gane ko? Fa farduha as-sulusu. To a irin wannan yanayin farlancin ƴa mace uwa ya zama nawa? Sulusi, kama bayyantu kamar irin da muku bayani. Amma ga kuma yanayi. Malam, ga wani yanayi. Wa in yakun zawjin wa ummun wa abin, ga wani yanayi. Wanda shi kuma sulusi za a bayar, amma ba irin wancan sulusin ba. Kun san ana ba da sulusi daga jami'u turka, ana kuma ba da sulusi ba'dal qisma, muna kiransa sulusul baqi.
Na'am.
Shi kuma muna ba da sulusul baqi ne idan aka samu yanayin da in aka ba ta wannan sulusin za ta yi kusa da uban,
Na'am.
to sai a rage mata kuɗinta. Eh? Bari fito muku da abin a fili. Yanzu kun ji wancan yanayin, mutum da ya mutu bai da mata. Haka ne?
Na'am.
Bai da mata, bai da ɗa. Yana da uwa da uba da kuma ɗan uwa guda ɗaya ko ba ɗan uwa. Uwa za ta karɓi kashi 1 bisa 3 na dukiyarsa. Raguwar kuma a bawa uba. Idan kuma yana da ‘yan uwa da yawa sun wuce sun kai mutum nawa? Biyu, uwa za ta koma sudusi kashi 1 bisa 6, uban sai a bashi sauran raguwar dukiyar.
Na'am.
To amma idan kuma aka samu yanayi ga miji, mace ce ta mutu kenan. Mace ce ta mutu tana da miji, tana da uwa, tana da uba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Bari mu ɗan rubuta wannan kaɗan, ko ku yi haƙuri.
Cire.
Wannan ne. Za ka jira shi ta can. To kamun wannan ɗauka.
Na'am.
Ai ba a ba abu ba ne da yawa, kawai dai ya zama dai ya ɗan fito ko? Yana sai ɗauka da kamara. Ka ga nan muna bayani akan misali muna da zauji. Haka ne? An samu zauji kuma an samu uku. Ko? An kuma samu wa? Ab. Kaga in muka zo irin wannan yanayin, mace ce ta mutu, wacce ta mutu mata ce. Kaga tun da mata ce, nawa uban nawa ne zai ɗauka? Rabi, 1 over 2. Shi ne mijin zai ɗauki 1 over 2. Idan ka ce yanzu wannan mahaifiyar ita kuma a bata ita ma mai? Eh? Yawwa, ka ce to tun da babu ƴan uwa ka ce a bata 1 over nawa? 3. Wannan uban ya ɗauki albaki. Bari mu ɗauko wani kuɗi wanda zai mana sauƙin rabo. An gane? Mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo, bari mu gani. Bari mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo. Mu ɗauko 180,000. Ko? Ina ganin 180 ai zai ko? Idan zauji ya ɗauki half of 180, nawa zai ɗauka? 90. Idan uwa ta ɗauki 1 over 3, za ta ɗauki nawa kenan? 1 over 3 of 90. Za ta ɗauki 60,000. Shi kuma ba zai ɗauki nawa? A'a. Ya ɗauki nawa? Nan 30 ne yayi. Ko? 1 over 3 na wannan nawa zai ba mu? Shi ne mana 1 over 3 ne 180 nawa zai ba mu? 60 ne yayi. Daidai ne. Bari ku ci matsalar. Kuna kallo? A irin wannan rabon idan muka ba uwa 1 over nawa? 3 na jami'u turka wannan. Kun fahimci maganar yanzu? Muka ba ta 1 over nawa? Ta fi uban kuɗi. Ta fi uban. Ta fi mijinta kuɗi. Ga matar yarinya ta mutu. Mijin ya tafi da 90,000. Uwa ta tafi da nawa? 60. Shi kuma uba ya tafi da nawa? 30. Shi suka ce a'a. A ƙa'ida na rabon gado sai a ce to wannan rabon bai ba. Sai a dawo sai a ce to abin da za a yi, wannan zauji dama yana da rabonsa 90. 90 in kai 180 minus 90 ya baka nawa? 90. Sai a ce abin da ya rage 90 ne, ita a bata 1 over 3 of albaki abin da ya rage. Nawa ne 1 over 3 of 90?
30.
30. Shi kuma mijin ya koma nawa? Kun gane? Sai a ce to yanzu an ba da sulusul Baki.
Baki.
Allah tare da ni? Mu koma. To shi ne malam ke cewa wa iya kun zaujin wa ummu wa abin. In aka samu kuma a'a miji ne. An gane me nake nufi? Yanzu an samu miji, an samu uwa, kuma an samu uba. Ya ce dama mace gare su kuma ta mutu. Sai aka ce fasulusul baƙi laha murattabun, za a ba ta kashi 1 bisa 3 na abin da ya ragowa akan fardin namiji ne. Ina fata an fahimta. Wa haka za ma a zaujatin, haka ma idan ma mata ce, ɗanta ne namiji yana da me mata bai haihu ba, to shi ma za a bi wannan me tsarin fasa'an, haka za ka rinƙa kira har abada, ko da matan biyu ne ko sauransu. An gane? Falata kun anil ulumu ka'ida. Wannan ilimin ka san bai da wani ka'ida na musamman, da ana ɗan dudduba ne, sai a duba inda za a yi, sai a canza a gyara. Kan nan wa huwa shi sulusun kuma ga kuma masu cinsa shi ma bayan uwa, aka ce wa huwa ita kuma Li ithnaini aw ithnataini min waladil ummi bi ghairi nini. To shi ma ana ba ‘'ya'ya biyu mata ko kuma ‘'ya'ya biyu maza daga cikin ‘'yan uwa li'ummai, su ma suna cin sulusi ne ba tare da an bambance wannan da wannan ba, duk haɗa su ake yi. Shi sa idan mutum ya rasu, zan ba ku misali, mutum ya rasu ba uwa bawa ba uba, amma yana da ‘yan uwa, yana da ‘yan, bai kuma da mata, bai da ‘ya mace, yana da ‘yan uwa. A cikin ‘yan uwansa sai kasance yana da li'abbai, yana da shaƙiƙai, yana kuma da wa li'ummi, wanda mahaifiyarsa ta taɓa aure a wani gida ta haifi ‘ya'ya. To waɗannan ‘ya'yan mahaifiyarsa suna da gadonsa. Amma in babansa na nan kuma an cire su, idan baban babansa na nan an cire su wa'yancan, kamar da na muku bayani a baya. Idan akwai kaka an cire lu'ummai, amma kuma kaka baya cire me ‘yan uwa da abbai, ba a iya cire kuma me shaƙiƙai ba a iya cire, sai dai a yi haɗa a yi a ci gadon me tare, domin sun yi me sun yi kunnen doki. Eh, sun yi kunnen doki wajen alaƙar su dawa da shi uba.
Ba sa iya biyo.
Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci. To shi waɗannan lu'ummai, idan lu'ummin guda ɗaya ne, ko namiji ko mace, ana ba shi kashi 1 bisa 6 na dukiyar da aka bari. Idan kuma sun kai biyu zuwa sama, ina fata ba, idan kuma sun kai biyu zuwa mai sama, su kuma ana ba su kashi 1 bisa 3 ne. Za su yi tarayya a cikinsa, ko sun kai su 100 za su raba daidai da daidai, ba wanda ya fi wani. Shi yasa masu cewa wai mu ana fifita mace, a'a, mutane ba su gane rabon gadon musulunci ba ne. Akwai inda rabon gadon namijin da macen ma iri ɗaya ne. To a irin wannan yanayin za a raba gadon harfan bi harfin iri guda, babu wanda ya fi wani. Ana tare da ni? Yawwa, su kuma shaƙiƙai, idan kuma shaƙiƙiya tana nan, to shi ma ana kama wani yanayi ba. Shi za ce da ku akwai yanayin da in yana da mata kuma, sai an canza lissafi. Saboda in yana da mata waɗancan suka karɓe su lissaf, matar ta karɓe rubu'i, wanda ya karɓe, sai ka tara wasu kuma sun tashi ba su da komai, musamman wanda suke da miji. Za mu zo kanta. Wa haka za in kasiru aw zadu, ya ce wallahi haka abin yake, ko sun yawa ko sun ƙaru akan guda biyu ɗin, suna nan za su yi tarayya. Wa hum shuraka'u fi sulus, cikin sulusun za su yi tarayya. Fama lahum fiha sawa'un, duk abin da suka samu a ciki daidai ne, za a daidaita shi. Wa tastawil inasu wa dhukuri, da mata da maza za su zama daidai a nan gurin, ba wanda ya fi wani. Fihi a cikinsa, kama kad awdahal masdur, kamar inda marubuci ya riga ya fito da bayani karara, shine Allah. Ya isa? To mala ya ce ya isa insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Gobe za mu ci gaba da tashi akan sudusi insha Allah.
Na ga ana ta ɗaɗɗaga hannu ne. Kuna gani za mu iya ƙarasawa zuwa 9? Saboda masu tambaya.
Ya isa ya tsoki ya.
Kawai a yi addu'a.
Akwai wanda suke nisa fa.
Saura minti 6, 9. Insha Allah ƙarfe 9 za a yi kafaratul majlis, a yi haƙuri. Tambayan farko ga ta nan a rubuce. Malam, a gurguje, shi wannan tambayarsa cewa yake yi, mahaifinsu ne ya ma ɗan uwansu kyauta ta gida.
kafin ya rasu. Sai
Dan uwansu, wani irin dan uwansu?
Ɗan uwansu, wansu ko ƙaninsu.
Ya masa me?
Mahaifinsu, su uku ne a wurin mahaifin. Sai mahaifin ya ma ɗaya kyauta kafin ya rasu. Sai ya zo sai ya rasu. Suna da damar su tada kyautan su?
Ai ta tashi ma. Kyautar ta tashi, ya dawo da kuɗi da gida ko a raba. Eh, hadisin Nu'man ibn Bashir da shi da mahaifinsa, duk mun ji bayanin abin da ya faru. Manzo Allah kuma ya hana a ware wani yaro a yi masa kyauta saɓanin sauran saboda irin wannan matsala. To da shi sa shi addini kullum ƙoƙari ake a daidaita al'umma. Domin idan aka bar irin wannan, to fitina ta shiga kenan har abada. Kuma ba zai iya warware ta. Da haka kyautar ta tashi. Don wani ya zo zai yi wannan kyauta, ya ce manzo Allah yake cewa ya zama shaida akan, zai ce ni ba na shaida akan zo. Ba na shaidar zo. Ya ce ashid alayya gaini, ka je wani ya kafa ya zama shaida, amma ba ni ba. Ba na irin wannan shaida. In gane?
Waya, bismillah.
Malam, kamar yanzu muka maraya wanda bai da kowa, Allah ya ba shi tarin dukiya, ya zo ya mutu, ya za a yi dukiyar?
Ban gane ba. Marayan dan waye?
Shi kawai maraya ne, bai da kowa. Kamar yanzu a ce ga wannan bai da kowa.
Sai ya masa wasici kafin ya mutu.
In bai yi ba?
Shi kenan, bai da ko sisi.
Oke, bai da ko
Bai da ko sisi. Sai dai ku gane, sai dai a cikin babi ku gane, shi gado ana duba sulhu. Sai dai mutanen da suka zo rabon gadon shi su duba ce da kai yanzu abin da za a yi, bari dai a san wa wannan kaza ko gani.
Ba marayan ne zai ci gadon ba, shi wanda ya riƙe ne nake magana.
Ya riƙe me?
Marayan ne ya mutu.
Ok, maraya ne ya mutu, ba shi ya mutu ba. A maraya bai da iyaye? Ya za ku ce bai da iyaye? Shi ne a ita shari'a, ku dakata, ba mu zo kan bayanin ba ne, ai za mu shiga cikin bayani na me? Na ta'asibi. A cikin babin ta'asibi akwai wanda suke kallon baitul mali ma yu'sabu yana ta'asibi. Da haka suka ce irin wannan dukiyar za a kai ta baitul mali.
Ba zai ci ba.
Ba zai, ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne ai. A Allah faɗa ce ma hunna me in ummahatum illa la'i me ud'uhum me huwa aqsadu me fa in lam ta'lamu aba'ahum fi din wa mawalikum. Shi ke ne uwanku ne addini ma ko sisi baka da shi.
Za mu ɗauki tambaya ɗaya. A yi haƙuri.
Za mu zo babin barin gani, ku duba can littafin naku, ina ganin bayan hajab, shirka, alhisab na zuwa, in dai ba ni kuskure ba ko ya haƙuri.
Tambayar ka tana cikin darasin gobe insha Allah.
Tambaya ɗaya ne.
Na.
Muna tunanin ko gobe mu ɗora bayan la'asar in kana da sarari.
Saboda me yasa? Saboda
In kana da sarari.
To zaɓin akwai bayani a nan, shi ne a garka da sauran yayi gashi nan mirasul garka. Da haka akwai karatun a nan gurin, insha Allah za mu zo kansa, a ci gaba da zuwa.
A ɗan saurara.
Akwai sanarwa, akwai sanarwa. Kana da sarari?
Bajo mu eh ai ba a raba gado sai ta haihu. Ai idan mace aka tabbatar tana da mai ciki, dole a jingina gado sai ta haihu, domin a ga me za ta haifa. Za ta haifi ɗa namiji ne, ko za ta haifi ya mace, ko za ta haifi kunsa. Kunsan ma wani iri ne, mushkil ne ko ba mushkil ba ne? Za a iya haifuwa mata maza ai. Da haka sai ya fito, sai a san kuma wani irin tsari za a yi masa. Allah mana jagoranci. Ban da shi da daddare muka yi mu tsaya a nan.
To yan uwa, a yi haƙuri insha Allah. A nan muka zo ƙarshen wannan zama na yau. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, za a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah. A nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.